Dukiyar amana da aka baka, to sai an tambaye ka a kai, saboda dukiya fitina ce ita. Shi sa nan ake magana mali abi, dukiyan uban shi ko dukiyan mai gidan shi. Wata ruwayan ta zo da khadim, mai hidima. To mas'ulun shi ma an sai an tambaye shi akai. Kun ga an gaya mana duk abubuwan da za a tambayi mutum. Amanan da aka baka dole sai an tambaye ka, dole kai sai ka iyakan ƙoƙari ta gefen juhudinka ka sauke su, ko ka tsara yadda za a sauke su, amma ba ka wofintar da su ba. Wannan hadisi ne wanda al-Imam Bukhari da Muslim duka suka ruwaito wannan hadisin. Wato malamai sun daɗe suna sharhi akan abin. Yanzu bari mu karanta wani sharhi na wani malami yake cewa wa min wajibin, yana daga cikin wajibinka kai mutum da aka ba amana, an tansha'ahum min as-sughri ala hubbillahi wa rasulihi wa hubbi ta'lim al-islam wa takhbiruhum anna Allah ta'ala anna lillahi ta'ala naran wa jannatan. Wajibi ne daga cikin wajibinka dole ka yi ƙoƙarin gina yaranka a lokacin suna ƙanana har su girma akan san Allah da san manzan Allah da ta'alimul Islam da kuma ilimomin musulunci. Waye kaza? Allah ne. Tashi kai sallah, domin Allah baya son wanda baya sallah. Allah shi ke da wuta, shi ke da aljanna. Aljanna na da daɗi, tana ɗauke da kayayyakin wasa da komai da kake so. Wuta kuma tana da zafi, sannan ba za ka samu komai ba, ba ji ba gani ba abinci ba ko. Tuntanan sai san Allah yana da siffofi na rahama da tausayi da sa mutum aljanna, da siffofi na azaba na sa mutum a wuta. Yaro ka gaya mishi zai gane, domin fitsara ce Allah ya halicci ɗan adam a kai. Suna gane wannan, in ka gaya musu za su fahimta, har su ta maka tambayoyi akan Allah. Ka ba su lokacinka ka amsa musu, ko ki ba su lokacinki ki amsa musu. Ina Allah yake? Yana sama, yana kallon kowa da kowa, amma mu ba ma ganin shi. Duk abin da kake yana gani. Yanzu kaza da ne ya gani? Eh, ya gani, komai ya gani. Shi yasa ya ce mi sallah, in ba mi sallah ba yana ganin mu. Duk waɗannan yana ganewa, yaro na ganewa inda ya kai tamyizi. Tamyizi wasu sun ce shekara 7 ne, wasu sun ce yana iya kaiwa tamyizi kafin shekara 7. Akwai wanda suka faɗi ƙasa da 7, amma mafi yawan malamai sun tafi akan shekara 7. In ya kai yana iya rabe dama da hagu, yana iya rabe daidai da ba daidai ba. In an yi abin da ba daidai ba a shekara 7 zai gane, zai faɗa, zai baka labari ma in ka zo. To wasu sun ce shine tamyizi, wasu sun ce wannan shekaru zai iya zamo ma mace matsayin muharrami a tafiya. Wasu sun ce da balaga ne zai zamo haka, amma wasu suka ce a'a, da tamyizi ne zai iya zamowa haka. Ya iya mayyaza daidai da ba daidai ba, to zai iya zamo mata abokin rakiya a tafiya wanda aka hana ta sai da muharrami misali. To malam nan yana ba mu shawara yake cewa mu koya musu san Allah da san Annabi sallama da kuma koyarwar musulunci. Ka ba su labari Allah yana da wuta da aljanna, wa anna narahu hamiya, kuma ka gaya mai wutan Allah na da zafi fa. Waqudu hannas wal hijara, mutane da duwatsu ne suke zamowa abin hura wannan wuta, dan yaro ya ji tsoro sosai. Yace wa yanbaghi alayka, wa yanbaghi alayka an tub'idahum an marati al-fujur wad-diya wa alla tatrukahum yatarabbuna bis-subli al-khabitha min at-tilfaz wa ghayrihi Thumma ba'da zalika tutalibuhum bis salah. Wajibi ne gare ka kai iyakan ƙoƙarinka ka nisantar da su daga dukkanin hanyoyin da za su koyi fajirci. Ko masu koyarwa sun ce duk abin da bai da kyau kar ka bar yaro ya gani. Ko a allo kar ka rubuta abu mara kyau, sai daga baya ka soki abin. Shi yaro ba a so ne kawai ya raski ko ma menene mara kyau. A iyakan rayuwanka ko ƙoƙarinka ka tsare shi, duk abin da zai gani ko ya ji mai kyau ne. Amma a wannan zamani abu ya yi wuya. Sai yake cewa ka nisantar da su daga minat tilfaz wa ghairihi, TV. Ka nisantar da su daga TV da ire-iren shi na rediyo da waya da hotunan kiɗa da waƙa da za a riƙa sa mishi, da fitsara da ake nunawa a TV maza da mata, duk waɗannan kan nisantar da shi daga gare su. Wannan amana ce aka baka da yaya, kuma an ce za a tambaye ka ranar alkiyama, ko za a tambaye ki ranar alkiyama. Kun ga wannan dole ne mu sanya za mu yi da su, don kada a tambaye mu mu ji kunya ranar alkiyama. In gidanka ba TV, gidan makwabcinka da TV, menene na asaran da ka yi in mutane suka san cewa wai gidanka ba TV? Turawa da yawa wanda ma ba musulmi ba sun zauni gida da ba TV. Kai shaida ne ma. Malam Sawari ya ce shi shaida ne ya aiki da tura. Da su da yawa, su imaninsu shine yana ɓata musu lokaci. Ka zauna kawai kana kallon hotuna ana ta al'amura, wannan na wuce, wannan na magana, wannan na kaza, suna da abin yi, ko rubutu ko karatu ko bincike ko zuwa neman kuɗi, ko su je su huta, suna da abin yi. Amma mu kuwa TV ya zama mana wani abu wanda yake makaranta babba da ba ma ƙwaƙwalwa wai ba ta iya ganewa, wai a ce ba mu da TV a gida. Don haka nisantar da yaranka daga waɗannan kalle-kallen abu ne wanda yake abin yabo a musulunci. Bin Uthaymin da yake sharhin Riyadus Salihin da ya zo cikin Kitabu Tauba, sai yake ba da misali a gabatarwar shi, ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya fitar da TV daga gidan shi saboda gudun sabo, to baya kamata ya dawo da shi. Ya tuba domin Allah, to ya haƙura, ya jira ladan shi ranar alkiyama. Saboda fitintunin ciki, yara ka zaunar da su su ta kallo, to lallai za ka ga ɗabi'u da baka san daga ina suka koyo ba, daga wannan tibin suka koya. Kai kana can kana bacci, ka bar musu mugun malami yana ta ba su wannan hotuna da mummunan ɗabi'a. Don haka yana da kyau ya zamo an kiyaye. Nan malam yake cewa yana da kyau mu nisantar da su daga wannan, har yana cewa ta yaya za ka nemi su gyaru bayan ka riga ka tura musu irin wannan? Fa innal lazi yazra'u shawk la yahsud al-inab. Domin wanda ya shuka ƙaya, ai ba zai so ya girbe inabi ba. Kamar karin magana ne na Laraba, ka shuka ƙaya, ai sai ka tsammaci ƙaya za ka cire, amma ka ce kuma kana tsammanin samun inabi, ai ba zai yiwu ba. Don haka abin da ka shuka shi za ka girbe, kamar yadda Bahaushe ke faɗi. An samu hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhuma qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Cikakken hadisin ɗazu ne za mu ji. Muru auladakum as-sala wa hum abna saba, ku umarci 'ya'yanku da sallah suna 'yan shekara 7. Wa hum abna'u sab'a sinin wadribuhum 'alaiha wa hum abna 10 wa farriqu bainahum fil madaji. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa sahahu Shaykh al-Albani fi Sahih al-Jami'. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƴaƴanmu mu umarce su da sallah suna shekara 7.
Mu buge su in sun kai shekara 10 ba sa yi, kuma mu raba tsakaninsu wurin bacci. Wannan duka tarbiyya ce ta manzon Allah sallama. Ko mun gano hikiman ko ba mu gano hikiman ba, mu yi aiki da wannan abin da Annabi sassan ya koya mana. Yawanci iyaye sai su ce su dai sun fi gane ma duk 'ya'yansu su cururi guda, sun fi samun natsuwa. La, shaidan ne yake sa wannan tunani. Abin da sunna ta koyar, an rabe tsakanin su wurin bacci. Wannan ga inda yake bacci, wannan ga inda yake bacci. Ba wai ko jinsinsu ya babbanta ba, ko da jinsinsu bai babbanta ba, a koya musu rabuwa. Wannan ya baccin shi nan, wannan ya baccin shi nan, amma a daina sa suna bacci a haɗe. Ballantana a ce jinsinsu kuma ya babbanta, a rabe su wurin bacci. Ka gano hikiman, baka gano hikiman ba, manzo Allah sallama ya wadatar da kai na sanin hikiman, ya ce maka yi kawai, kai kuma sai ka yi sam'an wa ta'atan. Kawai na ji na yi biyayya ya manzan Allah, kawai sai ka rabe su. Lalura ɗakunan mu ɗaya ne rak, a nan za mu zauna, a nan za mu curu, a nan duk kowa sai abin nan. A yadda kaken ka yi ƙoƙari ka raba tsakaninsu. Nan yankin kai kenan, kai kuma can ne yankinka, kai kuma can ne yankinka. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga wannan irin talauci, domin wani lokaci mummunan tarbiyya tana da alaƙa da talauci. Saboda yaro ba wurin zama a ɗakin, da safe kawai za a tura shi waje, je waje kai wasa cikin yara. Da Ingozi da Sara da Lami da Tani duka 'ya'yanta duk a can, duk a can za su haɗe. Wannan ya koya maka yin za a yi ci abinci ga yadda ake yi, a rufe ido. Wannan ya nuna maka, ya baka labari cewa in an zo cin abincin ma ashar ne za a buɗe da shi, a ɗibi sama, a ɗibi gaban wani, a yi warwaso, a yi faɗa. Haka nan yaran suke tarbiyyantuwa to suna ƙanana. Shi kuma manzo sallama abinci da zai ci tare da wani daga cikin yara, yaran sahabai, na ji Abdullahi dan Abbas ne, ya ce sammilla wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Ya ce tatishu, wato yadi tatishu. Shi mai ruwaito hadisi Abdullahi dan Abbas ya ce hannuna na yawo akan abinci, ya ci nan ya ci nan. Sai manzo Allah sassan ya kama hannun, ya ce ya yaro, ka ce bismillah, sannan ka ci gabanka, ka ci gabanka. Kaga ladabi da tarbiyya wurin koya ma yaro har yadda ake cin abinci, sai mun tsare. Ɗaya na daga cikin abin tambayanmu. To nan hadisi ne na Abu Dawud wanda Nasiruddin Albani ya inganta shi. Al-Imamul Manawi cewa yake yi, li'an yu'addiba ar-rajul waladahu indama yablugh min as-sin wal aql mablaghan yahtamilu dhalika bi an yansha'ahu ala akhlaqi صلحاء المؤمنين ويصونه المحافظة ويصونه عن مخالطة المفسدين ويعلمه القرآن والأدب ولسان العرب ويعلمه السنن وأقاويل السلف ويعلمه من أحكام الدين ما لا غنى عنه ويهدده ثم يضربه على نحو الصلاة وغير ذلك خير له من أن يتصدق بصاع، لأنه إذا أدبه صارت أفعاله من صدقاته جارية الجارية، وصدقة الصاع ينقطع ثوابه، وهذا يدوم بدوام الولد والأدب. Wannan in ji Almanawi yake cewa ka tarbiyyantar da mutum, ya tarbiyyantar da yaron shi a lokacin da ya kai shekarun ɗaukan umarni, kamar ɗaukan hankali, kamar 7, Ya fara wayau dai, duk sanda ya zama wayau, don wani yaro yana wayau da wuri kafin ya kai nan.